بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hal yajuzu almasahu alal na'alaini kama sahha alal jawrabaini wal kuffaini?
A ɗan uwa yake cewa ya halatta a yi shafa akan takalmi sawu ciki kamar yadda ya inganta a hadisi dangane da shafa akan safa ko kuma wato huffi. To la'alla shi mai tambayar law am ana nazara, da ya kyautata kallo dangane da hadisin da ya ce ya tabbata shafa akan safa, ai hadisi ɗaya ne da shafa akan takalmi sawu ciki, domin hadisin Abu Dauda ne daga Al-Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tawadda'a wa masaha ala al-jawrabaini wan na'alain. Manzo Allah yayi alwala wata rana na ga yin shafa akan safarsa, wani lokaci kuma na ga yin shafa akan takalminsa sawu ciki. To wannan shine, da haka shi ma ya tabbata ya inganta shafa akan takalmi sawu ciki. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya koma littafin Hukumul Masi alal Jawrabain lil Allama Muhaddith Sham Jamaluddin Al-Qasimi alaihi rahmatullah. Ya yi littafi ƙarami ƙarami a ido amma babba a ilimin da yake ciki, wato dangane da hukuncin shafa akan safa da takalmi sawu ciki. Allah ya shirya da mu.
Mai tambaya na gaba na cewa ya kawo kwanan wata cewa kayi bayani akan cewa Allahumma inni as'aluka khairul maulaj zuwa ƙarshe cewa bai inganta ba, amma kuma da ya bincike sai ya samu cewa Malam Albani ya inganta wannan hadisi wanda Abu Dauda ne ya ruwaito shi, ya kawo lambar shi hadisin, sannan ya ce kuma a cikin littafin a wani littafi da wato mana dai da ya kawo rubutun nashi bai fito sosai ba, cewa shi ma an nuna cewa hadisin ya inganta. Ya ce kuma Malam Albani ya fitar da ingancin wannan hadisi a cikin at-takhriju al-kalimatu tayyib. Ya ce mai malam zai ce akai haka?
To da farko dai wannan ɗalibin ilimi dan uwana sai in ce Allah ya saka masa da alkhairi, ya aikata abin da malamanmu suka umarce mu mu aikata, cewa duk wanda ya faɗi magana a koma wa wannan magana da ya faɗa. Maganarsa da ya faɗa gaskiya ne. A farkon al'amari Malam Albani ya inganta wannan hadisi, wa hadha min aqta'ihi allati waqa'a fiha, yana daga kurakuransa wanda ya faɗa. Wato ɗaya daga cikin almajiransa shine Salim ibn Eid al-Hilali ya faɗakar da shi ta yayi, kuma alhamdulillah yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa malam qabulul haqq min ad-dani wal qasi, yana karɓar wato gaskiya daga na kusa da shi da kuma na nesa da shi. Da wannan ya faɗi wannan magana ya ƙoƙari ya koma ya bincika, Sai ga cewa abin da almajirin sai faɗa gaskiya ne. Da haka sai ka koma shi wannan littafi Alkalimu Tayyib din da ka faɗa na Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda Shekul Albani ya tahqiqin sa ya kuma takarijin, sai ka koma at-Taba al-Jadida, an sake buga sabo wannan ya bayyana kuskuren sa. Kuma alhamdulillah a silsila da'ifa sabuwa da ta fito, wanda tafiya na taho da ta 13, 12, 13, 14, wanda na 12 juz'i 2, na 13 juz'i 2, na 14 juz'i 3, wanda shine na ƙarshe. To a juz'i na 11 ya sake cikakken bayani akan kuskuren da ya fada, kuma ya bayanin wanda ya faɗakar da shi cewa wannan riwayar da'ifa ce, bata inganta ba, domin ta koyaye. To hanyar da ya ƙarfafa wancan, akwai rawi wanda yake matruk, ai shadidu da'af. Shi yasa Laraba suke cewa li kulli jawadin kabwa. Eh, sai dai mu malaman mu in sun yi kuskure suna karɓar gyara, ba sa jin kunya. Ta haka wato yana daga kurakuran da ya kuma ya gyara kafin ya mutu. Allah ya masa rahama.
Mai tambaya na gaba na cewa, don Allah malam ka yi nasiha ga lokacin da ake yin sallar isha a waɗansu masallatai. Da zarar an yi sallar magariba da sauran haske, sai kawai kaga an tada sallar isha. Wai shin hakan ko akwai wani dalili da ya nuna cewa hakan a iya yi?
To wannan sai dai nasiha da na nesa su ji, dan na sa a masallatan Ahlus Sunna a Kano dai gaba ɗaya babu wannan. Abin da yake faruwa, masallatan da ba na Ahlus Sunna ba, masu bin mazhabar Malikiya a makance, su suke yin haka, kuma suna da dalili, sai dai dalilin su marjuhi ne, wato ma'ana yana da rauni. Mu yadda muke yi shine dalili rajihi. Sun kafa hujja ne da ingantaccen hadisin na wanda Imamul Bukhari da Muslim da Imamu Malik da wasu malamai suka ruwaito da sanadi ingantacce, hadisin da mala'ika Jibrilu ya koya wa manzon Allah lokacin sallah. A salloli biyar kowanne ya nuna manzon Allah farkon lokaci da ƙarshen lokaci, amma ban da sallan magariba. A rana ta farko da ya zo sai sallan magariba da zarar lokacin da rana ta faɗi. Da ya zo rana ta biyu ma sai a wannan lokacin. Kaga ya nuna magariba lokaci nawa gare ta? Ɗaya. To tun da lokacin ta ɗaya ne, ita farkon lokaci take da ta ba ta da ƙarshen lokaci. Ana gama sallar magariba ma ana iya tashi a yi sallar ita. Suna cewa magariba da an yi ta lokacin ta ya wuce, haka wannan hadisin ya nuna, kuma hadisi ne sahihi. To amma sai suka kasa faɗaɗawa. Akwai hadisin Muslim wala wannan kusan dukkanin malamai sun yarda hadisin Jibrilu hadisi ne makki, a Makka ne wato ma'ana aka yi wannan. To muƙaddara ma hakan bai tabbata ba, wannan aiki ne. Sannan hadisi wanda yake a madani, wanda yake kuma kauli, manzo Allah ya nuna mana farkon lokacin magariba da zarar rana ta faɗi, lokacin kuma yana tafiya har lokacin da shafaki zai ɓuya. Da zarar shafaki ya ɓuya, to lokacin magariba ya wuce, lokacin isha'i. Da haka wannan masu wannan sallar ba su da sallah. Da yanzu muka magana cewa lokaci shara'i ne, duk wanda ya sallah kafin lokacin ta, me matsayin sallar? Ba ta yi ba. Da haka suna yin sallah ne a lokacin magariba, a lokacin sallar isha ba, duk da cewa suna da dalili. To amma yanzu wannan ba zai zame musu uzuri ba, domin akwai dalilin da ya shafa wannan. An fahimci wannan matsalar? Da haka nasihar ba ana jin a masallatan Ahlus Sunna akwai masu yin wannan, shine wannan, wallahu alam.
Mai tambaya na gaba na cewa, malam, dangane da sallar nafila, yayin da liman ya shigo cikin masallaci, sai na samu kaina ina cikin yin wannan nafila, sai liman ya shigo har ya fara huɗuba. Shin wannan nafilar tawa zan yanke ta ne, ko ko a'a zan ƙarasa wannan raka'a biyun shikenan, ko kuma ya kamata na yi?
To wannan shine daman abin da na zata tana da alaka da magana ta da na yi dazu, kuma wannan shine amfanin darasi, a yi maka tambaya akan abin da kuka tattauna. Ba za ka yanke ba, baya daga cikin abin da yake sabbaba mutum yana nafila yanke shigowar liman. Amma daman na ce wanda yake ta yin nafilfili ko ya fara sai liman ya shigo, ya yi sallama, ya zauna akan mimbari ana kiran sallah, wannan duk zaka ci gaba da yin nafila ka har kai sallama. To amma yayin da ka cika wannan rakawoyin biyu kuma baka da damar ka miƙe ka ci gaba. Wanda da kafin liman ya shigo, daga lokacin da ka shigo masallacin Juma'a kana da wanda ya zo ƙarfe 9 yana iya yin nafila ya sallama har lokacin da liman zai fito. Wannan shari'a ta bashi wannan damar. Amma da zarar liman ya shigo ya yi raka'a biyu ya sallama, to shikenan ba zai ci gaba ba. In kaga wani ya nafila kuma mai shigowa ne. Wannan shine abin, wala Allah amsa ta fito na.
Allah ya shirya da mu.
Ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.